Annabi Musa ya yi tambaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce mar ma adna ahlil jannati manzila. Annabi Musa ya ce su ‘yan aljanna waye ya fi samun ƙanƙanin masauki, masaukinsa kaɗan ne. Ƙala sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi amsa. Kaga kenan wannan annabi ne yake ba mu labari, annabi yana ba mu labari. Annabi Musa ya taɓa tambayar Allah Tabaraka wa ta'ala game da mutumin da yake samun rabo mafi ƙanƙanta a gidan aljanna. Sai Allah ya ce masa huwa rajulun, shine mutumin da ya ji'u ba'da ma udkhila ahlul jannati aljanna, shine mutumin da yake zuwa bayan an shigar da 'yan aljanna gidan aljanna, an riga an shigar da kowa sai ya zo. Kaga sai ya dace da hadisin Abdullahi bin Mas'ud da kuma hadisin Abu Huraira da wanda Abu Sa'id al-Khudri yake gaskantawa. To idan ya zo, kaga kenan labarin ya zo a ƙarshe. Haka kuma annabi ya ba da labarin, fa yuqalu lahu, za a ce mar udkhulul janna, ka shiga aljanna. Fa yaqulu, sai ya ce ay rabb kaifa, ya ce ya za a ce in shiga aljanna, wa kan nazala nasu manazilahum, bayan mutane kowa ya sauka a masaukin shi, wa akhadhu akhazatihim, kowa ya karɓa abin da zai karɓa, an raba komi, sannan a ce in shiga aljanna. Kaga kenan ba sai an tambaye ka me yasa wannan mutum ya zama na ƙarshen shiga aljanna ba, mai gardama ne. Idan aka ce shiga aljanna me kake jira? Sai ka ruga ko a gefen hanya ka ringa zama. Wai an ce shiga aljanna sai wai sai kama faɗa, kaifa rabbi kaifa, har ma ya ce rabbi ya Allah ya za a ce shiga aljanna bayan mutane sun shiga an rarraba duk abin da za a raba. To wallahi kaga wannan ya nuna gardama musiba ce. Wannan ke nuna gardama musiba ce, Allah ka raba mu da ita. Wannan ke nuna maka ɗaya daga cikin halayen mutumin wanda ya sa ya zama na ƙarshen shiga aljanna. To amma duk da haka, duk mutumin da ya ƙetare wuta, to wallahi ba zai dawo baya ba. In dai ka ƙetare siraɗi, to sai ka shiga aljanna komai daɗewa. Kamar misali hadisin Abu Huraira, ai kaga annabi yakan gaya mana ya daɗe ɗin bayan ya ƙetare siraɗin ba take shiga aljanna ba, ba take shiga ba. Annabi yakan ce ya yi haƙuri ma sha Allahu kaza, gwargwadon tsawon lokacin da Allah ya nufi. To amma dai a ƙarshe ya shiga aljanna. Saboda haka lokacin da aka ce shiga aljanna sai ya ce ta ya za a ce in shiga aljanna bayan an raba komi? Wato shi damuwarsa ma yanzu babu saura, komi an raba shi. Ya ɗauka kamar rabon da ake a duniya ne. Ba irin rabo na duniya ba ne, rabon Allah daban ne. To sai Allah ya gwada mar ai ni'imarsa ba ta ƙarewa. Sai Allah ya mar tambaya, a tarba an yakuna laka mislu mulkin malikin min muluki duniya? Ka yarda inda za ka shiga aljanna nan yanzu sai a baka rabo, rabonka ya kai yawan mulkin da aka taba ba mu wani mai mulki wanda ya mulki duniya. Ba a ce wanda ya mulki wata al'umma ko wata ƙasa ba, Allah ya ce wanda ya mulki duniya. Daga cikin mutanen suka mulki duniya a baka rabonka na aljanna ya kai irin abin da aka bashi, ka yadda? Fa yaqulu, zai ce raditu rabb, na yadda. To sai Allah ya ce masa laka zalika, ka samu haka din. To bayan haka wa misluhu, za a ƙara ninka shi, wa misluhu za a ƙara ninka shi, wa misluhu za a ƙara ninka shi, wa misluhu za a ƙara ninka shi. Nan ma saboda garajensa sai ya datse, maimakon ya ƙyale Allah sai ya dakata, ya ce raditu rabb, ya isa, na yarda. To kaga mutum yana da garaje, nan ma kuma abin da zai samu sai ya takaita ma kansa. Ai sai kai shiru iya inda aka tsaya kawai, tunda ni'imar Allah ce. Kaga wannan sai ya zama shaida ga maganar Abu Sa'idin al-Khudri. Wannan hadisin na Al-Mughira bin Shu'ba sai ya nuna cewar ba shakka Abu Huraira ya yi mantuwa, ko kamar yadda ya faɗa iyakar abin da ya haddace kenan. Amma shi Abu Sa'id al-Khudri sai dai ce ashhadu, na shaida cewar na kiyaye annabi ya ce za a ninka sau 10.
To kaga hadisin al-Mughira bin Shu'ba ya tabbatar, saboda mutumin da ya faɗa sai Allah ya ce wa misluhu wa misluhu wa misluhu, sai faqala fil khamisa, sai da ya ce ninki na biyar, sai ya ce raditu rabbi, na yarda. Fa yaqulu, duk da haka sai Allah ya ce haza laka, to an baka wannan. To sai Allah ya ce wa asharatu amsalihi, wannan din kuma a ninka sau 10. Wannan din kaga duk da cewar ya datse, an gaya mar abin da wani wanda ya taɓa mulkan duniya ya samu, ya ce eh yana so. To sai aka ce an ninka sau biyar. Bayan an ninka sau biyar, sai Allah ya ce haza laka wa asharatu amsali, ninkawa sau biyar ɗin nan kuma a ninka sau 10, a ninka shi sau 10. Bayan Allah ya faɗa sai ce wa laka mashtahat nafsuka. Bayan haka ma in ka shiga aljanna, duk abin da ranka yayi sha'awa in ma baka gani a nan ba za a baka. Kaga kenan an daɗa bashi ma alkawari. Duk da wannan ni'ima da aka baka, idan ka shiga aljanna kai fatar ka samu wani abu, to wannan abin za a baka shi. Sai Allah ya ce wa lazzat ainuka, duk abin da idanunka ke sha'awarsa to Allah zai baka. Fa yaqulu, sai ya ce raditu rabb, na yarda ya Allah. To shine sai Annabi Musa an bashi amsa. Wannan shine mutumin da yake samun mafi kankanta, in ji manzon Allah, wanda kuma shi da kansa Allah ya ba da wannan amsa. Shi da kansa Allah madaukake ya faɗa, adna ahlil jannati, wanda ya fi ƙanƙanin rabo a gidan aljanna. To yanzu ka dubi wannan mutumin shi kansa, ka yi tunani waye mai kuɗin duniya da ya samu irin abin da ya samu? Wallahi babu shi. Babu ɗan adam da ya samu ni'imar da mutum na ƙarshen shiga aljanna yake samu, babu wannan ɗan adam ɗin. Saboda haka yasa idan mutum bai samu lahira ba, wallahi wannan mutumi taɓaɓɓe ne. Allah ka samu aljanna. Annabi Musa da ya samu amsa, to sai ya ce rabbi fa'alahum manzila. To na ji wanda ya fi ƙanƙanin rabo, wanda kuma ya fi ɗaukakan rabo fa, ina so a gaya min wanda aljannarsa ta fi ta kowa, yanda zan gane girmanta. Sai Allah ya ce a'a, wannan kuma ba aikinka ba ne. Ula'ika alladhina aradtu garastu karamatahum biyadi, aljannar gaba ɗaya da shanta da hannuna na yi. To idan Allah ya dashen aljanna da hannunsa, wani misali za a maka kai da kake duniya ka gane girman wannan aljanna? Babu wannan misali. Allah da kansa ya yi dashen aljanna, bayan ya gama ya ce wa katamtu alaiha, saboda haka sai na rufe. Da na gama tsara aljannan sai na rufe aljanna. Sai Allah ya ce falam tara ainun, wani ido bai taba gani ba, walam tasma'a udhunun, wani kunne bai taba jin siffar ni'iman ba, walam yaqtur ala qalbi basharin, haƙiƙanin suran bai taba shiga zuciyar dan adam ba. Saboda haka duk misalin da za a maka ba za ka gane ba. Babu wani misali da za a yi da gidan aljannar da tafi girma, wanda ita ce aljannar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.